Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji Tinubu ya hana sojoji kashe Bello Turji a jihar Zamfara, in ji Dr. Shinkafi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dr. Sani Shinkafi ya ce dakarun CJTF da CPG na dab da kashe Bello Turji a Zamfara, amma gwamnatin tarayya ta dakatar da su da zummar za ta yi sulhu da ɗan bindigar. Gwamnatin tarayya ce ta dakatar da shirin da ake yi na kama ɗan ta'adda Bello Turji, in ji Sani Shinkafi. A cewar Shinkafi, kwararren masanin tsaro kuma tsohon shugaban kwamitin yaƙi da 'yan bindiga a jihar Zamfara, gwamnatin Najeriya ta dakatar da kama shugaban 'yan bindiga Bello Turji duk da nasarar da aka samu a wani farmaki da aka kai a dajin Shinkafi. A wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channel TV, Shinkafi ya bayyana cewa an kusa a kama Bello Turji tare da kashe ɗaruruwan mayakansa a wani haɗin gwiwa tsakanin CJTF da CPG. Amma sai gwamnatin tarayya ta dakatar da farmakin, tana mai cewa za a nemi sulhu da Turji ta hanyar tattaunawa. A wani labari kuma za ku ji 'yan ta'adda sun sake kai hari a anguwar Shanu da ke Funtuwa a jihar Katsina. Cikin dare 'yan bindiga sun sake kai hari anguwar Shanu da ke arewacin Funtuwa, harin da ya janyo guje-gujen mutane a anguwanni kusa da ke kusa da makota da anguwan. Bayan sun kai harin ƙauyen Nasarawa da ke yankin Maska, inda suka harbi mutum ɗaya suka kwashe mutane da dama a daren. Hakan kuma rahotanni sun ce 'yan bindigar sun farmaki wasu ƙauyuka da ke tsakanin Doma da Tafoki. Jami'an tsaro sun yi bakin ƙoƙarin su kamar yadda shaidun gani da ido suka tabbatar, haɗe da jami'an tsaron Katsina Community Watch Corps. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.